Maganar Subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba. Wane mutum, maganar Subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
Ba matsala.
Allah da kai.
'Yan uwa masu kallon mu, masu bibiyan mu, idan ba mance ba, a shirinmu na yau mun yi bayanin waɗannan ayoyi da muka karanta su a dunkule. A yanzu za mu yi bayanin wasu daga cikin hukunce-hukuncensu na ɓangaren tajwidi da bambance-bambancen riwayoyin guda biyu. Da Allah yake cewa walladina amanu, wannan maddul badal ne wanda mun sha yin bayanin maddul badal da a kashe-kashensa a wajen al'imamu Warsh, inda muka ce yana da kasuru, sannan yana da tawassut, sannan yana da tul. Wa rusulihi ula'ika humus siddiqun. Wannan maddodin muna da sila tawila kubra, haka muna da maddul wajib a wajen Warsh, duka shida shida yake jan su. Hafsu kuma a tariƙar da muke karatu da ita ta Shatibiyya yana jan su haraka huɗu huɗu ne. Wa shuhada inda rabbihim, su shi ma maddul wajib ne wannan, inda rabbihim lahum ajruhum wa nuruhum. A wannan sila ce a silatu mimil jam'i, lahumu ajrun, lahumu ajruhum wa nuruhum, wato yana jan sila a nan tawila harka shida. Shi kuma Hafsu yana cewa lahum ajruhum wa nuruhum, wato baya sila, yana yin izhari. Wannan izharin shi ake kiransa izharu shafwi. Ana kiransa shafi saboda mimun din tana fita ne daga baina shafatain bin tibaqihima, tsakanin labba guda biyu tare da manne su, a nan mimun take fita. Walladhina kafaru wa kazzabu bi ayatina, kazzabu wannan tana da rakawa. Mun yi bayani lokacin da muka yi bayani akan sifa ta rakawa, akan cewa duk inda suka zo ba a so a tsana a kame baki ko a tsananta ma harufan. Walladhina kazzabu, mutum ba zai ce kadzabu ba, kamar fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, wannan kuskure ne, sai dai tukadziban, tukadziban. Haka min adh-dhalimin, idan mutum yayi haka ya bata shadda, min adh-dhalimin, zalimin, bihayth la yanqati'u as-sawt, ta yanda sautin ba zai yanke ba. Wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin, qawma adh-dhalimin, ba za mu ce qawma adh-dhalimin ba, qawma adh-dhalimin, wannan yayi shidda kenan, kuma ba'an bata cikin harufan shidda. To ga wanda bai sani ba sai ya ɗauka wannan shine tajwidin. A cikin wanda suka yi tasjili, kamar yadda muka yi ishara, wanda ya kasance yana kiyaye rihawa na huruful yani mutaharrikat, babu kaman al-Husari, Imam al-Husari rahmatullahi ta'ala alai. Bangaren kuma kiyaye hurufin rihawa ta ɓangaren in sun zo da ɗauri, a ba su zamanin muhaddad na madda. Ar-Rahmanir Rahim, kaga ba za ka ce Ar-Rahmanir Rahim ba, sai dai Ar-Rahmanir Rahim, Ar-Rah. Haka ghairil maghdubi, maghdubi, ba za ka ce ghairil maghdubi ba. Idan ka ce maghdubi, wannan kayi shidda, ba a yanke sauti wajen rikawa, sai ka ba akwai zamanin iskan lahu zamanul mad. Akwai zaman na madda, wasu malamai suna kiyasin shi da haraka ɗaya. Ar-Rahman, Ar-Rahman, ba zan ce Ar-Rahman ba, la la. Haka ghairil maghdub, maghdub, ba za ka ce maghdub ba. Ina fata wadi, wannan shine rakawa. Cikin haka wajen shine min ash ishtarau bi ayati llahi thamanan qalila wa innal ladhina yashtaruna bi ayati llah yashtarun, ba za ka ce yashtarun ba. Idan ka ce yashtarun, wannan shi ma mutum bai tabbatar da sifa na rikawa ba. To wannan zamanin mad din a wajen ɗaura harafin rikawa sun ce haraka ɗaya. Ina fata wade. Kuma rahmatullahi ta'ala ala Sheikh Abdul Basit ya kasance yana kula da wannan sosai a tilawat nasa, rihawa na hurufus sakina. Haka malamai suka ce a wannan ɓangaren waɗanda suka yi tasjilat, kowa za ka ga da abin da yake tamayyuzi a kai. To shi yasa walladina kafaru wa kazzabu bi ayatina, ba za mu ce wa kazzabu bi ayatina ba, kamar yadda muka yi bayani, sai ya kasance mun ba ta shidda.
Bi ayatina, wanda bai sani ba sai ya ɗauka ƙila akwai wata ran wani ya je wani babban malami Dr. Muhammad Abdulkarim na Sudan yana karatu, wanda awwal kasa ɗin da aka fara tasdili a Jidda gabaki ɗaya shine set ɗinsa, wanda Dr. Mahil Ma'aikili limamin harami yake kwaikwayon sautinsa. Ina ga za ka san shi. Shi Sheikh Muhammad Abdulkarim sai wani ya zo same ni ya ce yana kalkalan gainu, saboda shi bai cewa maghdub, yana cewa maghdub. Kuma a ɗabi'a na Larabawa, ba Larabi ba zai ce ma ga ba ko ya ce ma maghdub, ba sa furci da sai dai su ce ma o o, haka suke faɗa. To saboda haka wannan wata, to abin da aka saukar da yaransu dole ne ya kasance suna da tamayyuzi a kai. Kamar mu ne yanzu da a ce Qur'ani da Hausa ake karantawa, kaga yanda wani zai zo ya koye shi idan yana, sai ka ji akwai dan wani lakna, dan wani abu wanda ba zai kai asalin Bahaushen ba, ko ba haka ba? To wannan shi ulaika ashabul jahim. I'lamu annama alhayatu ad-dunya la'ibun wa lahwun wa zina. Wannan maddul ja'iz a wajen Imamu Hafs, wanda muka ce a tariqu Shatibiyya yana jan ta harka huɗu, Warshi kuma wajiba ce. La'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun bainakum. Waɗannan la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhur, wannan dukan su idgham ne naqis bi gunna, wanda muka yi bayani harfansa guda biyu ne, da lamun, afwan, da wawan da ya'un. Idgham naqis yani bi gunna, saboda ana shigar da harfi sifa na gunna ya wanzu. Amma narmul waɗannan su ne harfan idgham kamil, sai dai a ce mimun da nunu kamil bi gunna, da lamun da ra'un kamil bi ghairi gunna. Wannan shine alal arjah min aqwali ahli al-fann wa takhassus. Wa takathurun fil amwali wal aulad a wajen naql, wa takathurun yana da naql a nan Warshu. Wa takathurun fil amwali wal aulad kamathali ghaythin a'jaba al kuffar. Warshi yana da naql a nan, kamathali ghaythin a'jaba al kuffara nabatuhu thumma yahiju fatarahu musfarra. Yana da taklili a nan, fatarahu. Mun yi bayanin ƙa'ida 20 da ya gabata cewa at-tafkhim wajen qurra'u, at-tafkhim wal imala la yajtami'ani. Shi yasa yayin da mutum zai yi taklili ko zai yi tafkhim, wato afwan, zai yi taklili ko zai yi imalatul kubra, to ba zai zo da tafkhimin wannan harafin ba, babu tafkhimi, sai dai tafkhim nisbi idan harafi na istila'i ne, amma babu tafkhimi. Saboda haka a nan fatarahu, fatarahu, mutum ba zai ce fatarahu rahu ya ce yayi tafkhimi kuma nafsul waqt a lokacin nan, a lokaci ɗaya kuma yayi tafkhimi da imala ba, wannan ba zai yiwu ba. Saboda haka idan zai yi taklilin zai cire tafkhimi, kuma shine alqa'ida, al-imala wa tafkhim la yajtami'ani fi makanin wahidin. Fatarahu musfarran thumma yakunu hutama wa fil akhirah. Warshi yana da naql a nan, wa fil akhirah tare da maddul badal. Azabun shadid yana da إخفاء الحقيقي. شديد ومغفرة من الله ورضوان ينادى إدغام ناقص أنان واتوبي قلنا. وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Wannan maddul wajib ne a wajen Warshi, yana jan harka shida, Hafsu kuma ja'iz ne yana jan harka huɗu. Sai duniya, wannan zawatul ya ne, wanda mun yi bayanin a hukunce-hukuncen al'imamu Warshi ta ɓangaren zawatul ya wajen imala, wato yamala karama. Saboda yanayin lokaci nan za mu tsaya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa abin da muka faɗa albarka, kuma ya sa zama na karɓaɓɓe gare shi. Wanda muka yi kuskure muna roƙonsa ya gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Maganar subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
Wane mutum, maganar subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
Allah da.